Ko shin kana tune da lokacin da muke da ƙoƙarin gyaran abubuwa? Idan motocinmu sun samu matsala, mukan kai wa mechanic don su gyara mana. Idan mun ɗan samu cuta a jikinmu, mukan je wurin likita domin ya ba mu magunguna ya kula da mu. Idan mun samu matsala da wayoyinmu, mukan kai wa masu gyaran wayoyi domin su canza muna screen ko wani abu makamancin haka. Ga abin da ke da ban tausayi. Mukan iya gyara na'urorinmu, mu ɓata kuɗi domin gyaran na'urorinmu, amma idan alakarmu ta samu matsala, ba mu da jimirin gyara. Kamar mutane na jira a samu matsala ne cikin alaka, sai su yi gaggawan gudun mutumin da ya ba shi zuciyarsu. Mutane ba su da haƙurin gyara. Da ce za mu iya nuna wa alakarmu muhimmancin da muke nuna da na'urorinmu wurin gyaransu, da alakoki da yawa ba su yanke ba, da ba mu rasa wasu mutane ba. Amma zamanin nan ba mu iya gyara ba. Mutum ko idan ba ka iya gyara ba, za ka iya kasance mutum mai son ka a hannun waninka wanda ya iya riko, ya iya gyara. Mu koyi gyara domin abubuwa masu inganci su nare a hannuwanmu. Ka koyi gyara, ɗan uwa, zai taimaka maka a rayuwa.